Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, ƙaddara ta kashi na 40 na marubuciya Khaleesat Haiydar. Bayan azahar Jidda ta fito sanye da hijab ɗinta har ƙasa ta dalilin kiranta ta wayar Maimun. Yana tsaye jikin motarsa ta ƙara sabon motar da ladabi ta ce, "Ina yini?" Ya ce, "Yaushe kika bar event center ɗin jiya?" Ta ce, "Ni ban duba agogo ba." Ya ce, "Na kira Maimun ta ce ba ku tare, kina ina?" A hankali ta ce, "Ba waje ɗaya muka zauna ba." Ya ce, "To waye dawo da ke?" Ɗan murmushi ta ce, "Masu darajar jama'a gida mana." Da yadda suka bi motar da ya wuce su, motar ya yi fakin ɗan gaba da su. Ahmad ne ya sauko sannan Albashir. Abu Turab ya buɗe back seat ya sauka shi ma. Kallo ɗaya ya yi ma Jidda ya nufi gate. Albashir ma ya bi bayansa. Ahmad ya ƙarasa ya miƙa ma Yusuf hannu yana murmushi. Bayan sun gaisa ya ce, "Ba mu ganka wajen dinner ɗinmu ba jiya." Yusuf ya ce, "Eh, na je amma ban daɗe ba." Ahmad ya ce, "To madalla." Sallama suka yi, Ahmad ya shiga gidan. Yusuf ya jingina da mota ya ce, "Gaskiya dai samarin gidan nan suna da ƙarancin ilimin mu'amala da mutane." Jidda ta kalle shi kawai ta yi murmushi ya ce, "Eh, wancan matuƙin jirgin nake nufi, ban san me zan kira shi ba, kawai dai bai san mutuncin ɗan adam ba ne. Ina tunanin shi ma farin ɗan uwansa ne ko?" Jidda ta ce, "Eh." Ya ce, "Ai duka halinsu ɗaya." Yusuf ya ce, "Yaushe za ku koma gida da su Umma?" Ta ce, "Ƙila sai an kai amarya da yamma." Ya ce, "To Allah ya kai mu, za mu yi waya da wayan Maimun." Ta gyaɗa mishi kai kawai. Ya ce, "Ki kula Jidda." Ta yi murmushi ta ce, "Na gode." Daga haka ya zaga zuwa driver seat, ita kuma ta shiga cikin gida. Ɗakin Hajja ta nufa don dama aikin take mata Yusuf ya kira. Tana shiga ɗakin Hajja da ke zuba ma Ahmad abinci ta ɗaga kai tana kallonta ta ce, "To wai saurayinki ne ya zo hala na ji shiru-shiru?" Jidda ta nufi kayan da take linke mata don ta ƙarasa. Hajja ta kalli Maimun da ke ɗakin ta ce, "Hala dai saurayinta ne." Maimun ta yi dariya ta ce, "Eh." Hajja ta ce, "A to shi kuma baya gaida mutane ne? Ai da sai ya shigo ya gaishe mu. Ya yi mana Allah ya sanya alkhairi. Haka ake yi." Jidda ta ci gaba da ninkinta. Hajja ta gama zuba abincin ta miƙe ta ce, "To a kai musu can ɗakin. Idan ba ni ba babu wanda zai musu haka. Kowa na ta kan shi." Maimun ta miƙe ba tare da ta tsaya gyara plate ɗin abincin ba ta ɗau plate ɗin. Ta ɗau tire ɗin sai plate ɗaya rikito ƙasa. Hajja ta amshe tire ɗin da sauri ta ce, "Je ki, Allah ya isa." Wani kallo Maimun ta yi mata ta ce, "To na sani ne?" Hajja ta ce, "Na ce miki wani abu ne? Cewa ne ki je Allah ki je ke da Allah kawai." Maimun ta fice daga ɗakin kamar za ta tashi sama. Hajja ta ce, "Algunguma kawai. Wallahi da gangan ta kifar, dama ba ta yi niyyar zuwa ba, ‘yar mummuna da ita kawai. Uban me ma na haɗa da ita banda dai uwarta ƙanwar matar ɗana ne, gayyar tsiya kawai. Da a Masar ne dama babu wani dangantaka tsakanina da ita, nan ne dai kawai komai sai an yi karere." Ita dai Jidda linkinta kawai take. Hajiya ta sake zuba wani shinkafar tana ta mita. Har ta gama sannan ta kalli Jidda ta ce, "Ki ɗauka ke ki kai masu, ni ma na so raina ya ɓaci ni, banda haka ga ki ‘yar arziki irin albarka." Jidda ta ajiye zanin hannunta ta ƙarasa ta durƙusa a hankali ta ɗau tire ɗin ta nufi ƙofa. Sai sannan ta juya ta ce, "A ina zan kai musu?" Hajja ta ce, "Suna can falon Usman." Jidda ta fita ɗakin ta kama hanyar falon Abba. Sai da ta fara ajiye tire ɗin ta murɗe ƙofar a hankali haɗe da sallama sannan ta ɗau tire ɗin ta shiga ciki. Waya na kara a kunnen Abu Turab yana magana, Albashir kuma na zaune saman kujera. Idonsa a kan wayarsa. Ƙarasawa ciki ta ajiye tire ɗin tana kallon su ta ce, "Ina yini?" Albashir na kallon ta da murmushi ya ce, "Ya kike?" Ta ce, "Lafiya lau." Daga haka ta miƙe ta nufi ƙofa. Albashir ya ce, "Da wa kike magana da shi ɗazu?" Jidda ta juyo ta ce, "Ya Yusuf ne." Albashir ya ce, "Waye shi?" Ta ɗan shiru kafin ta ce, "Family friend ɗin su Yaya Ahmad ne."
Albashir bai kuma cewa komai ba, ta ɗan kalli Abu Turab ta ga ya sha kunu. Juyawa ta ta fice daga falon. Bayan la'asar aka fara shirye-shiryen kai amarya, gidan cike yake dam da jama'a 'yan kai amarya. Motoci sun fi 20 a kamfan da ƙofar gida, duk na 'yan kai amarya ne. Wajen Hajiya aka fara kai Anisa da ke sanye da alkyabba, fuskar ta a rufe, aka zaunar da ita saman kafet. Hajjana daga zaune kan tabarma ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Tana kallon Anisa ta ce, "Ni dai ba abin da zan ci, amma da a Masar ne kawai ce miki za a yi ki bi 'yan uwansa da iyayensa sau da ƙafa, to sai ki ji daɗin zama da shi. Duk abin da yake so shi ne abin son ki. Kin ga dai shi mai 'yan uwa ne barkatai, kuma duk ba za su ƙi zuwa gidansa ba. Don haka kika iya allonki ki wanke. Ko ni nan duk sanda na ga dama zan je gidansa, tunda ni na haifi uban shi, kuma hannuna ya taso daga bisani ya fita waje koyon tuƙin jirgin sama." Anti da ke tsaye daga bakin ƙofa sai harara Hajja take kamar ta kifa mata mari. Anisa dai sai ta sata kallon mutanen da ke ɗakin take da kallo, duk da fuskar ta a rufe yake. Jidda ta gani zaune gefen gado riƙe da jakar da Hajja ta bata. Ganin kallonta Jidda ke yi ta wani tsuke fuska kamar tana ganinta. Ita dai har ranta ta ji ta tsani Jidda. Bata taɓa jin tsanar mutum yadda take ma Jidda ba. Ta tsane ta nesa ba kusa ba. Hajja ta gama surutanta mara tushe aka ɗaga Anisa da ke ta kallon Jidda a lokacin aka fitar da ita daga ɗakin. Next aka kai ta gun Ummi. Ummi ma ta yi mata duk nasihar da ya kamata. Umma ta ɗaura da nata. Daga ƙarshe aka kai ta gun Abba da uncles ɗin Abu Turab. Sai a wajen 4:30 aka kai amarya mota. Hajja ta saka ma ƙofar ta makulli ta miƙa ma Jidda ta ce, "Jefa min a jaka, sai Allah ya mana dawowa, kuma mu za mu kai ta." Saurayin Safiya ne ya tafi da su Maimun da Jidda da Safiyar sai Nafisa gidan Abu Turab. Tun da ya fakin a waje Jidda ke kallon gidan kamar bata taɓa rayuwa a gidan nan ba. Ƙofar gidan cike yake da motocin kawo amarya. Maimun da su Jidda suka samu suka shiga compound ɗin. Jidda dai na biye da su a baya har suka shiga falon. Ta ji gabanta ya faɗi, komai na falon an sauya zuwa sabo. Jama'a ne cike a falon ana ta guɗa. Maimun ta ja su Jidda suka wuce sama. Ɗakin da Jidda ta zauna ta buɗe ta ga mutane a ciki. Kayan ɗakin ma duk an canja, suka fito suka buɗe sauran ɗakunan da duk aka zuba ma furnitures. Duk da Abu Turab ya sanar ma Anisa ta gaya ma iyayenta. Ba a ɓangarensa za a zuba mata furnitures ɗin ɗaki ba, ta ƙi sanar musu, can kuma suka kai kayan ɗakinta. Jidda dai sai kallon falon Abu Turab da ke har sannan hotonsa na kayan pilot na falon. Ta rasa me yasa memory ke ta da mata. Ba ƙaramin kuɗi iyayen Anisa suka kashe mata ba da kayan ɗaki, don duk ɗakuna huɗun da ke gidan sun zuba kaya. Can ƙarshen gado ta zauna fuskar ta lulluɓe. Jidda da ya kallo ɗaya ta mata ta fita daga ɗakin. Ta bar su Maimun a can, ta koma downstairs ta zauna a falo tana bin ko'ina da kallo. Sai kusan ƙarfe 6 aka fara watsewa daga gidan amarya. Shi ma Hajja ce ta fara sallaman mutane su tafi kada a ɓata ma yarinya gida. Gidan ya rage daga Umma, Anti sai Anti Nafisa da ƙawayen Ummi sai wasu family. Jidda dai na jiran lokacin da Hajja za ta tafi ta bi ta. Don ta ga alamar su Maimun ba su da niyyar tafiya don har saurayin Safiya ya wuce. Tana ta zaune falo har magariba, hakan ya sa ta miƙe ta shiga ban ɗakin da ke falo ta yi alwala ta fito ta yi sallah. Bayan ta idar ta tafi sama ta buɗe ɗakin da take tunanin su Maimun ke ciki zaune, ta gansu suna ta hira. Ta ce, "Wai ba za mu tafi gida ba ne?" Nafisa ta ce, "A'a, mu dai ƙila ma a nan za mu kwana." Zaro ido Jidda ta yi can ta ce, "To ga jakar Hajja, ni zan tafi." Maimun ta ce, "To wa zai mai da ke gida?" Jidda ta ce, "Akwai 500 ɗin Umma a jakana, zan yi amfani da shi." Daga haka ta fita.
Za ta sauko downstairs suka kusa cin karo da anti sake haurowa sama riƙe da abinci. Sosai gabanta ya faɗi ta koma gefe da sauri. Anti ta kalli downstairs ta ga babu kowa a falon. Fuska murtuke ta ce, "Uban me kika taho yi gidan nan ke kuma?" Jidda dai ta kasa cewa komai, gabanta na faɗuwa. Anti ta ce, "To don ubanki sauka ki kama hanyarki. Ke awa za ki biyo 'yan kawo amarya, munafuka kawai mayya. Na ce ke awa." Jidda ta fara sauka a sanyaye, hankaɗe ta anti ta yi har sai da ta kusa faɗuwa, cike da tsanarta ta ce, "Maza fita, ke da gidan nan ai sai hange daga nesa." Jidda bata ce komai ba, ta sauka da sauri ta nufi ƙofa ta fita compound ɗin gaba ɗaya. Duk jikinta ya yi sanyi, a hankali take tafiya a dogon layin wanda kowane gida da fitilu farare da ya haska layin kamar rana. Kamar rana, mota ne ya dalle ta, ta sunkuyar da kanta tana ci gaba da tafiya a hankali. Ribas ta ga motar na yi yana koma baya, ta kalli motar don bata taɓa ganin irinsa ba. Lokaci ɗaya aka sauke gilas ɗin motar ta dinga kallon shi. Murmushi ya sakar mata ya ce, "Hi." Ta fara wasa da hijabin jikinta. Ta sake satar kallon shi. Buɗe motar ta ga yayi ya sauka ya zagayo inda take mata sallama. Amsawa ta yi a hankali ya ce, "Sorry na tsayar da ke a layi ko?" Ta ce mm. Ya ce, "Kin gane ni kuwa?" Ta sake kallon shi, ɗan murmushi kawai ta yi bata ce komai ba. Ya ce, Ina za ki da daddaren nan?" Ta ce, "Gida." Da mamaki ya ce, "Ba can ba ne gidan naku dama?" Ta kalli gidan Abu Turab da yake nuna mata, sai kuma ta girgiza kai ta ce, "A gidan yayanmu ne." Ya ware manyan idanuwansa ya ce, "Oh, shi yasa na daina ganin ki kenan." Murmushi ta yi masa nan ma ya ce, "To mu je in ajiye ki a gidan naku yanzu." Ta ce, "A'a, ban san ka ba." Ya ce, "Da gaske? Da sanin da kika min a balkoni?" Murmushi ta tana kallon sa, ya buɗe mata front seat yana kallon ta. Sauke idonta ta yi ta shiga motar ya kulle, sannan ya zaga ya shiga driver seat. Ribas ya suka bar layin ya ce, "Ya sunanki?" A hankali ta ce, "Jidda." Kamar yana lissafa kalaman ya ce, "Jidda." Ta kalle shi ya saka mata murmushi wanda har sai da dimples ɗinsa ya lotsa, ya kai fuskarsa dab da ita ya ce, "Ni sunana Ali." Ta sauke idonta daga kallon shi tana sake nanata sunansa a zuciyarta. Aliyu kenan yake nufi, Ali shi ma ai Aliyu ne. Muryarsa ya katse tunani ta ji ya ce, "Wani unguwa zaki?" Ta sake kallonsa ta ce, "Malali." Tana faɗin haka ta buɗe jakar hannunta da sauri jin waya na vibrating. Sai a sannan ta tuna ai wayar Maimun na wajenta. Tun ɗazu da Yusuf ya kira suka yi magana ta fiddo wayar tana kallon sikirin ɗin. Ya Aliyu, ta ɗan kalle shi ta ce, "Na yi mantuwa na taho da wayar 'yar uwata. Zan mayar mata cikin gida yanzu." Ya ce, "Okay. Bari in ajiye ki bakin gate sannan sai in jira ki." Daidai gate ɗin gidan Aliyu ya tsaya, ta buɗe motar ta sauka sannan ta shiga compound ɗin tana tafiya a hankali. Waya har ya katse. Ya sake kira kafin ta shigo falo ya sake katsewa. A nan gabanta ya hau faɗuwa tana tsoron kada ta sake ganin anti. Da sauri ta wuce sama ta buɗe ɗakin da su Maimun suke. Duk suka juya suna kallonta. Maimun ta ce, "Kin fasa tafiyar kenan?" Ƙarasawa ta ce, "Na mance na tafi da wayar ki ashe a jakata. Kuma ana ta kiran ki amma dai ya katse." Maimun ta zaro ido tana kallon wayar Jidda ta miƙa mata. Jidda ke miƙa mata ta ce, "La ashe wayar na gunki, na zata yana caji, wa ke kira?" Lokaci ɗaya mood ɗin Maimun ya canja ganin mai kiranta, cike da damuwa ta ce, "Ni dai na shiga uku, wai ya Aliyu ke kira na, to me yasa?" Ɗagawa ta ta kai kunnen fuska ɗaure. Kafin ta ce komai ya ce, "Kuna ina?" Ta turo baki ta ce, "A'a, muna nan gidan amarya." Ya ce, "Ke da wa?" Ta ce, "Ni da Anti Safiya da Anti Ramla, Nafisa da Yusra. Sai Jidda, amma ita za ta wuce gida yanzu, mu kuma muna son mu kwana ne." Murya can ƙasa ta ce, suna son su kwanan don bata san me zai ce ba. Me ya kwanta ji wani abu sai ta ji ya ce, "Wace ce za ta tafi?" Ta kalli Jidda da har ta nufi ƙofa ta fita ta ce, "Jidda." Ya ce, "Za ta tafi ina?" Maimun ta ce, "Wai gida, ta ce ita ba za ta kwana ba." Ya ce, "Gidan da babu kowa?" Maimun ta ce, "Ni ma da haka na gani."
Amma Ummi na nan ai. Ya ce ba ta wayar. Ta miƙe da sauri ta ce to bari in kai mata, ta fita yanzu. Ya ce ki yi da sauri. Cikin hanzari Maimun ta fita daidai second stairs ta ga Jidda a tsaye tana kallon falon. Jidda da bata ma san Maimun ta fito ɗaki ba, ta sauke idonta da kallon da take ma three-seater ɗin falon ta ci gaba da sauka downstairs a hankali. Maimun ta kwalo mata kira ta ce yaya zai miki magana. Daga haka ta ƙarasa kusa da ita ta miƙa mata wayar. Amsa Jidda ta tana kallon sikirin ɗin sannan ta kai kunne. Daga ɗaya ɓangaren ta ji ya ce ina za ki? Ta ce gida. Ya ce to kar ki kuskura ki fita daga gidan nan ba tare da su Maimun ba. Shiru ta yi ta ma rasa abin da za ta ce. A taƙaice ya ce ba ta wayar. Ta miƙa Maimun wayar daga ɗaya ɓangaren ya ce Nafisa dama zan yi magana. Da Nafisa dama zan yi magana, kai mata wayar yanzu. Maimun ta ce to. Daga haka ta juya ta tafi kai ma Nafisa waya ɗakin taron ta fari tas, bai ce su wuce gida ba duk da ta sanar da shi za su kwana. Gaba ɗaya mood ɗin Jidda ya canja, ta ci gaba da sauka a hankali ta nufi ƙofar falon ta fita. Har sannan Aliyu na jiran ta bakin gate. Ta ƙarasa kusa da motar don gilas a sauke yake. Cikin sanyin murya ta ce, ka yi sauri don Allah ɗan uwana. Brother ɗinmu ya ce mu kwana a nan kawai ka je. Ya ce to shi kenan Jidda. Zan iya samun lambar ki? Ta ce ba na riƙe waya ai. Ya zaro ido yana kallon ta ya ce saboda me? Ta ce karatu nake yanzu. Kallon ta yake yi da kyau amma ya kamata fa a yi tunanin shekarunta kamar yadda ya ƙiyasta a ransa. Ya yarda da abin da ta ce, ya shafa lallausan gashin kansa ya ce, to ta yaya za mu dinga magana? Ta shiru. Ya ce amma 'yar uwarki na da waya ita ai. Ta ce eh, ai ta girme ni. Ya ce okay. Gobe da ƙarfe nawa za ku bar nan? Ta ce ni ma dai ban sani ba. Ya ce to zan yi sallama da safe. Ina fatan normal ko? Ta zaro ido ta ce a idan yayanmu na nan fa. Ya ce okay. Sai ya yi miki faɗa? Ta gyaɗa mishi kai. Shiru ya yi can ya ce okay, zan turo ƙanwata Khalisat. Ai ita ƙawarki ce. Daidai ke take kuma kuna yanayi da ita sosai. Ranar farko da na ganki a balcony daga nesa sai na ga kamar ita, amma kuma na yi kuskure, ita lokacin tana boarding school amma yanzu tana nan sun yi hutu. Ina so ku zama ƙawaye. Ta yi murmushin ƙarfin hali ta ce to. Ya ce to shi kenan, kar na barki a tsaye. Insha Allah za ta shigo da safe sai ta baki waya mu yi magana. A hankali ta ce Allah ya kai mu. Murmushinsa mai kyau ya yi mata ta juya ta shiga compound ɗin gidan. A falo ta ci karo da anti da ƙawayen Anisa riƙe da warmer ɗin abinci iri-iri sun fito daga kicin. Da mamaki anti ta tsaya tana kallon Jidda, can ta ajiye babban warmer ɗin hannunta tana kallon hanyar stairs ta nufo ta. Jidda ta fara komawa baya gabanta na faɗuwa, anti na nuna ta da yatsa ta ce wai ke wace irin natacciya ce mayya? Ban kore ki daga gidan nan ba kika ƙara dawowa don ubanki? Kin ga wani bare a nan ban da ke? Duk fa babu bare a gidan nan. Me kika sake dawowa yi ban da rashin zuciya don Allah? Idan muna abu na family ne me yasa za ki dinga cusa kanki? Wallahi tunda nake ban taɓa ganin mai naci mara zuciya irin ki ba. Ke yawa za ki biyo jama'a zuwa gidan nan idan ba kin yada zuciyarki kare ya lashe ba. Ba mu haɗa komai da ke ba fa, babu dangin iya balle na baba. ‘Yar talaka da ke ma idan ba ƙaddara ba da kuma Aliyu da ya ja mana wannan masifa da fitina. Mai zai shigo da ke irin wannan family ɗin? Ke kin ma samu waje ko waiwayen ƙauyen ku baki ko kin shigo birni. Jidda ta sunkuyar da kanta bata ce komai ba, duk ƙawayen Anisa na tsaye a falon suna kallon su da alamar abin ya musu daɗi. Anti ta buɗe ƙofa ta hankaɗa ta waje a fusace ta ce fita ki bar gidan nan don uwarki. Wallahi kika sake dawowa sai na kwara miki tafasasshen ruwan zafi. Sai dai duk abin da zai faru ya faru. Juyawa Jidda ta yi ta fara tafiya ta zuciyarta ya yi mata rauni sosai tunda aka fara shirin kai amarya dama ta ce ita ba za ta ba, amma Hajja ta yi mata faɗa wai ita ma za ta fara koyon mugun hali irin na su Aisha da Maimun. Za ta fara yi ma mutane musu da taurin kai. Hakan ne ya sa ba ta sake cewa komai ba. Aka shirya da ita aka tafi kai Anisa. Banda wannan Bata tashi da intention ɗin bin 'yan kai amarya ba, don karatu ma ta yi niyyar idan an tafi. Da gefen hannunta ta share hawayen da ya gangaro fuskarta mai zafi, tana fitowa ƙofar gida ta nufi titi da ƙafa. Ta fi minti 10 a tsaye tana jiran a daidaita sahu kafin ta samu daga ƙarshe. Har suka isa gida hankalinta baya jikinta, ta sauka ta bashi kuɗi, sannan ta juya za ta shiga gate ɗin. Daidai fitowar Ali daga gate ɗin riƙe da makullin motarsa. Kana ganin fuskar ta kasan ta yi kuka, duk da ba mai yawa ba. Daga sama har ƙasa yake kallon ta ya ce, "Tafi wajen mota ta ki jira ni." Cikin sanyin murya ta ce, "Me zan yi a can? Don Allah ka bar ni na shiga gida." Ya ce, "Tambaya ta kike?" Juyowa ta ta nufi motar tana tafiya a hankali ya ta isa gun motar ta tsaya. Tsaya sannan ya nufi motar ya buɗe back seat yana kallon ta. Hawaye ya ka idonta tana ƙoƙarin ganin bai zubo. Cikin rawar murya ta ce, "Don Allah ni ba zan shiga ba, ka bar ni in je in yi sallah." Ya dinga kallon ta sai kuma ta juya baya ta fara kukan da ke cinta. Sai a lokacin maganganun anti ke mata zafi sosai a zuciyarta. Ta ji gaba ɗaya tana son ta koma wajen Hansai don ita kaɗai ce idan ta yi mata ba ta kuka kuma ba ta jin zafi a ranta, tunda a koyaushe kallon mahaifiyarta take. Ita ta taso ta gani a matsayin babarta kuma ita take ma kallon babarta. Kallonta Abu Turab ya dinga yi saboda yana jin yadda take kukan, kasan abin na cin zuciyarta. Bin wajen ya yi da kallo sannan ya kama hannunta ya shigar da ita motar, ya ta haɗe kanta da gwiwa tana rera kuka. Ya zauna a gefen kanta ya kulle motar yana kallonta ya ce, "Jidda." Kin dagowa ta ya ɗago kanta ya ce, "Me aka miki?" Girgiza masa kai kawai ta yi, ya ce, "Anti ce ko?" Nan ma ta girgiza masa kai kawai. Tsawa ya mata ya ce, "Ba za ki buɗe baki ki mun magana ba?" Ta kuma rushe masa da kuka. Ya kama hannunta yana kallonta sai kuma ya ciro hanki a aljihunsa ya mika mata ya ce, "Goge hawayen nan." Bata masa musu ba ta amsa amma bata goge idon ba. Ya karɓe hannunta ya fara share mata idon ya ce, "Me antin ta miki?" Ta ki ce masa komai. Bayan 'yan sakanni ya ƙasa da murya ya ce, "Ki yi haƙuri." Kamar jiran jin hakan take ta haɗe kai da gwiwa ta fara sabon kuka. Ya ɗago ta ya haɗe rai ya ce, "Ba na ce ki yi haƙuri ba?" Cikin shashsheka ta ce, "Dama na ce ma Hajiya ba zan je ba, shi ne ta ce sai na je." Bai ce mata komai ba sai kallon ta yake, amma kuma yana jin zafi. Mota ce ta yi fakin daidai ƙofar, aka buɗe motar, anti ta sauko da wasu ƙawayenta suna ta labari. Ya dinga kallon sa har suka shige cikin gida. Jidda ta ji hankalinta ya tashi ganin anti ta dawo gidan. Ta ce tana kallon sa ta ce, "Don Allah ko za ka kai ni gidan Umma, ƙila ta koma gida." Bai ce komai bai buɗe motar ya sauka, ta bi shi da ido ya shiga driver seat ya tada motar ya bar layin. A hanya aka yi ta kiran wayarsa. Ya daga daga ƙarshe a hankali ya ce, "Kun ga Ahmad, ni ba yaro ba ne da za a wani jera da ni kafin in shiga gidana. Wannan ba aure na ba ne na farko, kuma aure na na farko ma babu wanda ya yi min haka. Na je gida da kaina. Don haka duk sanda na niyyar shiga gidan zan shiga. Yanzu ina wani sabgar ne." Ahmad ya ce, "Da gaske?" Abu Turab ya ce, "Eh. Bana unguwar ma." Ahmad ya ce, "To idan ka je gidan sai ka sallami ƙawayenta." Abu Turab ya ce, "Sun wahala in dai sallama ta suke jira. Za mu yi magana, sai da safe." Daga haka ya katse wayar. Daidai ƙofar gidan Umma ya yi fakin ya kashe motar. Jidda ta wani ji sauƙi ta buɗe motar ta sauka tana kallon shi ta ce, "Sai da safe." Daga haka ta shiga gate ɗin gidan, ya bi ta da kallo. Gidansa ya wuce daga nan. Anisa da ƙawayenta na ɗaki, banda complain babu abin da take. Fauziya ta ce, "Ni ma ban taɓa ganin haka ba. Wai ƙanin ango su wani zo gidan amarya su ce za su kwana ƙannen ango ranar da aka kata. Wallahi sai kin yi da gaske wajen tattaro hankalin mijinki gaba ɗaya gare ki, ya share kowa ya daina ganin kowa sai ke. Don wannan dangin nasa ba za su bari ki ji daɗin rayuwar aurenku ba." Anisa ta ce, "Ba za su bari in ji daɗin rayuwar aurena ba." Wani dariya ta ce, "To lokacin da shigowa gidan nan zai fara gagarar su zan kira sanar muku. Ni fa kaftin da kuke gani nawa ne ni kaɗai. Haka filan ɗin yake dama." Naja ta ce, "Ato, dama wa zai zauna ya zuba ido barin ma miji irin naki? Wallahi karki sanya Anisa. Kowa tashi tsaye yake." Anisa ta ce, "Ni na san ba ni da matsala da 'yan mata 'Yan matan tunda na san wane ne kaftin. Na san matsala ta aurenmu kuma mun magance shi, yanzu ba wani babban matsala ba ce. Jin an buɗe ƙofar falon duk suka yi tsit. Maimun ta shigo cikin ɗakin tana wani cika tana batsewa tana kallon su Fauziya ta ce, "Ya Ali ya ce idan kun gama zaman ku fito za a mai da ku can gida." Anisa ta cire gyalen kanta da sauri ta ce, "A mai da su gida, buɗar kan fa." Maimun bata ko kalle ta ba ta juya ta fice. Miƙewa Anisa ta yi ta fice daga ɗakin bayan ta ɗaura mayafi a kanta ta sako downstairs. Tsaye ta gan shi a falo cikin mamaki ta ce, "My captain, ka ce za a mai da su Fauziya gida. Ta yaya?" Ya ce, "Eh." Ta ɗaure fuska ta ce, "To wai buɗe kan fa?" A hankali ya ce, "Duk buɗewar nan da kika yi ma bai yi ba sai wani special one kike jira?" Da mamaki take kallon sa ya ce, "Please Anisa, na gaji, ina son na huta. Idan za su sako in ajiye su tare da su Maimun su sako ko kuma na tafi daga gidan duk sanda suka tafi in dawo." Kallonsa kawai Anisa take sai ga su Maimun da Aisha da Nafisa kowace da jakarta a hannu tana cika tana batsewa suka sako su ma. Suka yi ma Anisa sai da safe suka fita. Juyawa ya bi bayan su ya fi minti 10 zaune a mota yana jiran fitowar ƙawayen Anisa uku amma shiru, su Maimun dai na zaune bayan mota. Daga ƙarshe ta da mota ya mai da su gida, ko sai da safen kirki Maimun ba ta yi masa ba ta shige gate tare da su Aisha. Sai a sannan ta ce, "Da na ce masa za mu kwana faɗa zu bai ce komai ba, don har cewa ya in kai ma Jidda wayar ita ma ta dawo ta kwana, ban san me yasa ya canja ba." Aisha dai sai taɓe baki take ta ce, "To ba gashi dai mun dawo gidan ubanmu ba." Direct Hotel Abu Turab ya wuce ya yi lodging ɗaki. Sai da ya watsa ruwa sannan ya kwanta bayan ya kashe wayarsa. Ƙarfe 2n dare Anisa ba ta yi bacci ba, ba ta taɓa zaton haka nata daren farkon zai kasance ba. Yanzu duk abubuwan da aka ce ta yi wannan daren ba za ta yi ba kenan, ya tashi a banza. Gashi ta yi ta kiran layukansa duka kashe. Dama rashin mutuncin Ali ya kai haka ba ta sani ba. Lallai kamar yadda aka ce mata zama ba nata ba ne, zaman kuwa ba nata ba ne. Tana tunanin yadda za ta yi, dole ta yi tunanin yadda za ta yi ta dawo da shi. Ƙawayenta uku na kwance saman gado sun yi bacci abin su hankali kwance. Miƙewa zaune ta daga ƙarshe ta fita falon ta zauna ta yi tagumi. Duk irin burukan da ta ci ma daren nan ya tashi a banza kenan. A taƙaice sai wajen ƙarfe 4 bacci ɓarawo ya sace Anisa. To nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah, bisalam, mu kwana lafiya.